Maganar da muke da ita shine game da shehunan ɗariƙa. Na farko, me yasa kuka bar waɗannan yaran su ne masu zanga-zangar? Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina Ɗahiru Bauchi, ina Sharu Ibrahim Saleh, ina Makari, ina manya-manyan jagororin ɗariƙar Tijjaniya, ya aka kuka bar wannan lamari a hannun waɗannan wawaye masu sa jesin 'yan bal da abin nan, wancan kansa ba hula da waye, da ka gansu ka ga dai abin nan, wato matasa marasa, ba za ka iya bambance su da abin nan ba, da duk wasu matasa da ake cewa suna aikata laifuka a abin nan a wurare daban-daban. Yanzu topic ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi za ku bar waɗannan yaran? Ai bai kamata ba. Da sai ku tattaro ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatarku, tunda dai kuna ganin wannan ita ce mafita, kuna ganin cewa waccan hanyar da muke ta muku ta yi ba za ku karɓe ta ba, hanya ta ilimi, hanya ta ku fito ku ba da hujja da dalili. Har yanzu kuna ganin wannan ba hanya ce da za ku karɓa ku yi maraba da ita ba. Kun fi gamsuwa da cewa a kai ƙara, a je a gaya wa gwamnati, a je a gaya wa shugabanni. To ni abin da yake ban mamaki shine, Malam Habibu, abin da kai yau ɗin nan baka ga sakamako ba, kai gobe babu sakamako, ka kuma jibi babu sakamako.
Na'am malam. Ɗaya, biyu, uku,
Wanne irin daƙiƙanci ne da gata da citta kuma ka sake fitowa? Ina fata muna fahimta. Kuma da ita wannan hanyar da shekara da shekaru an jima ana gwada ta ba a ga nasarar ta ba. Da sai ka karɓi wannan hanyar da muke maka ta yi, mai yiwuwa ta zama ita ce mafita.
Dan jarraba.
Ku jarraba wannan hanyar ta cewa a fito a ilmance da hujja da dalili. Amma wallahi tallahi maganar kai ƙara wajen gwamnati, wallahi tallahi ba zai amfana muku komai ba, 'yan ɗariƙa. Ba zai amfana muku komai ba. Shi sa Ibnul Qayyim yake cewa ma indahum inda tanazu'i hujjatun, sai ce anna laha li muqallidun hayrani la yafza'una ila ad-dalili wa innama fil ajizi mafza'uhum ila sultani.
Dalili wa inna ma nafs.
In suka gagara tinkarar ahlus sunna da hujja da dalili, to sai su koma magana ta a kai su ƙara, a je a gaya wa gwamnati, a sa gwamna ya kama su, a ba su doka. Su yanzu waɗannan wawayen da suke tsaye gaban gwamna, waɗannan yara, baka ji suna tafi ba?
Na'am. Tafi suke da i jawabin. Sai suka kama tafi, suka sai wasu ne suka dan tuna juna mai da kabbara.
Da gwamna ya jawabi
Can kasa na ji kabbara, Allahu akbar.
suka cewa ai kabbara ba tafi za a yi ba.
Ba tafi za.
To waɗannan masu tafin, kun sa abin mamakin?
Daga filin ƙwallo suka tafi naka.
Abin da suke tunani, gani suke wai jawabin gwamna kama shi kenan magana ta ƙare, gwamna ya goyi bayan su ne, manufar da suka zo da ita ta tabbata, cewa ai musu maganin suwa ne, a ahlus sunna ɗin nan sun takura musu, karantar da tauhidin nan ya ishe su, ai musu maganin waɗannan masu karantar da tauhidin.
Na'am.
Sun ɗauka wannan shine saƙon, wai shikenan gwamna ya karɓa. Masu jawabin da suke tsaye gaban gwamna ɗin ma ba su fahimci me gwamna yake magana a kai ba, ba su fahimci ma jawaban gwamna ɗin ba.
Kaji illar.
Da haka suna tafi, suna ganin wai shikenan ruwa ta sha, an yi nasara, shikenan yanzu an gama da da'awar tauhidi, yanzu shikenan an yi ƙarar Lawan Triumph, tunda dai Lawan Triumph ya ce kaza da kaza. Maganar Malam Lawan Triumph, maganar da Malam Lawan Triumph ya yi, malam, ga maganar Malam Lawan Triumph. Menene abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa wanda za a kira shi da sunan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Abin da ya gaya musu, za mu danna za ku ji. Abin da Malam Lawan yake ce musu, ya ce musu cewa da kuke yi an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya, ko an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli, abin da bai tabbata ba, bai inganta ba. Ya ce musu wannan ba shi ke nuna darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
Allah.
Ku koma ku nemo abubuwan da suka inganta cikin Ƙur'ani da hadisi.
Suna nan jibge.
Wato abin da ya ce musu, abin da ya zo cikin Ƙur'ani da hadisi ya wadatar wajen nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Abin da ya zo cikin littafin Allah da abin da ya zo ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wadatar wajen bayanin wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ka tafi kana kale-kale, in ka tafi kana ƙarya, kana ɗebo wasu abubuwa na ƙarya waɗanda ba su tabbata ba, to kama kana cewa Abin da ya zo cikin Ƙur'ani da hadisi bai wadatar ba. Kama kana so ka ce abin da ya inganta bai wadatar ba, sai an yiwo kale-kale, an yiwo ƙarya, an ɗebo abubuwan da ba su inganta ba. To sai Lawan Triumph muke ce musu wannan magana da kuke yi ta kaciya da kwalli ba wani abu ba ne mai nuna daraja, saboda har a dabbobi ma Har a dabbobi ma za a iya samun irin wannan.
Akan samu.
To yanzu karama ce wannan ga dabba? Yanzu a ce abu ne wanda yake mu'jiza, karama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a same shi ga dabba?
Kuma a same shi Ba zai yiwu ba.
Kaga wannan ba zai yiwu ba. To wai wannan wai shine ake ƙoƙarin a yi amfani da wawaye a canjawa abin ma'ana. Ai Lawan ya ko ya zagi manzon Allah suka ce, ko ya siffata manzon Allah da dabba, ko ya yi menene.
Tsarkake shi.
Aka gaya wa wawaye cewa su fito su yi wannan shirme, su yi wannan hauka. Wato 'yan ɗariƙa, maganar gaskiya, magana ta Allah, magana ta Allah shine wallahi tallahi, kun ji ina muku rantsuwa, wallahi ba ku da mafita face ku zo ku amsa wannan ƙalubale da muke muku a ilmance. Wannan ƙalubale da muke muku a ilmance, wallahi kawai shi za ku zo ku amsa, wannan ita ce mafitar ku. Amma wannan maganar kai ƙara ɗin nan, maganar a gaya wa gwamna, maganar a kai DSS, maganar a je a yi kaza, wallahi tallahi za ku gama ku ɓata lokacin ku. A ƙarshe dai wannan magana da muka gama gaya muku ita ce mafita guda ɗaya wacce za ku yadda cewa ba mafita in ba ita ba. Yanzu maganar Abdul Jabbar.
Na'am.
Maganar Abdul Jabbar da ta faru a jihar Kano. Ai abin da ya sa aka zo ga gwamnati, ai Abdul Jabbar ya ƙeƙashe ƙasa ne, ya ƙi amsa duk wata gayyata ta a zo a zauna ta hujja da dalili. Kun ji cikin manya-manyan dalilan da suka sa aka kai ga gwamnati. Sai da gwamnati ta taso ƙeyar mujirimi, sannan aka titsiye shi, aka sa shi ya karanta abubuwan da yake ƙarya cewa ya same su cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kwana biyu da suka wuce, kwana biyu da suka wuce da aka ce wani malami ya yi magana da gwamnan jihar Kano, da gwamnan jihar Katsina, cewa wannan ɗan tatsi ne, wannan ɗan tatsi ne masussuka da yake cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ci karo da Alƙur'ani. Sai ya ɗauko hadisi ya ce wannan hadisin ya ci karo da Ƙur'ani, in an jima ya sake nemo wani ya masa fassarar gatari ya ce ya ci karo da Ƙur'ani, ya sake nemo wani hadisin ya masa fassarar gatari gwargwadon abin da jahilai za su iya kamawa ya ce ya ci karo da Alƙur'ani. Yanzu wannan masussuka ɗin da wani malami ya yi magana da gwamnan jihar Katsina cewa muna son wannan masussukan shi ma gwamnati ta tuso ƙeyarsa a zaunar mana da shi akan kujera, a tattauna da shi akan idon duniya don a gano haƙiƙanin abin da ke ɗauke da shi, jama'a kuma su fahimce shi. Da aka yi haka, wala sai ga masussuka ya fito yana yabon gwamnan jihar Katsina. Sai ga shi ya ruɗe ya fita daga hayyacinsa. Sai ga shi ya ruɗe ya fita daga hayyacinsa cewa an nemi za a zauna da shi ta fuskar hujja da dalili, shi kuma ba wannan zaman yake so ba, saboda yana so ya samu lokaci a bashi dama ya yi lasting wajen yaɗa shubuharsa cikin al'umma.
Al'umma.
Amma in aka yi masa wannan tsiyen ya san shi kenan lokacinsa ya yi.
Kamar yadda Abdul Jabbar
Kama yadda Allah subhanahu wataala ya nuna wa al'ummar musulmi ƙarshen Abdul Jabbar. Shi yasa na gaya masa, na ce kaga Abdul Jabbar ya fi ka baki, ya fi ka gata, ya fi ka wayewa, kana ba ƙauye. Ba ƙauye in kai magana ana jin ƙauyanci, gardi ba ƙauye wanda bai san abin da yake ba.
yana ɗan
Jahili na addinin Allah. Ƙur'anin ma da suke tutiya da shi, waɗanda suka san ƙur'anin sun yi magana kanka.
Wallahi jahili ne, wallahi.
Har kan ita tatsinan da kake magana, kwata-kwata tatsinan ma da kake ba original tatsina ba ce. Ka je ka tambayi su Barista Sale, Barista Sale masu yin tatsina original kenan. Amma nan tatsina taka ta ƙarya, baka da abin da zaka iya kare kanka da shi. Shi ma sai gashi ya tsorata da ya ji cewa za a zauna a yi hujja da dalili, Shi ma sai ya firgita.
Sai ya zabura.
To irin abin da aka yi wa Abdul Jabbar insha Allahu ta'ala shine zai faru akan wannan masussuka, kuma shine abin da 'yan ɗariƙa suke gudu. Kuma na rantse muku da girman Allah, babu gudu babu ja da baya. Wallahi tallahi babu gudu babu ja da baya.
Shine dole sai kun fito an yi wannan abin a ilmance. Dole ku fito a yi abin a ilmance. Korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu abubuwa da suke haƙƙi ne na Allah ko siffofi ne na Allah, wannan ƙa'ida ce tabbatacciya, shine annafiyu anil a'la li tahqiqil umum. Idan aka zo misali Malam Habibu Harun Abu Aman, idan muka ce Habibu Harun Abu Aman ba shi da siffar Allah, ba shi da ko siffa ɗaya cikin siffofin Allah, to waye Habibu?
Shi ɗan banza.
Ina fata muna fahimta, waye Habibu? Sai mu ce me? Sai mu tafi sama mu ga wane ne yafi kowa daraja cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mu ce kuna mana maganar wani Habibu wanda yafi kowa daraja ma cikin halittun Allah da mala'ikun Allah, shi ma ba shi da wannan siffar. Kaga wannan tahqiqul umum ne. Tahqiqul umum ne, ba wai suka ba ne ga shi fiyayyen halittan aka kore masa wannan. A'a, ana so a tabbatar cewa wannan umumi din ba wanda bai shiga ba.
Dan a kaɗe ni na kaɗo.
Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al-Istighatha fi Radd ala al-Bakri, Ibn Taymiyyah yake cewa fa man ghala fi ta'ifatin, shafi na 235, ya ce fa man ghala fi ta'ifatin minan nasi, duk wanda ya wuce gona da iri game da wasu mutane, fa innahu yuzkaru lahu, to za a ce masa man huwa a'la minhu, za a ambata masa wanda ya fi waɗannan waɗanda ya wuce gona da iri a kansu.
Kansu.
Wa yubayyanu lahu annahu la yajuzu hadha al-ghuluw fihi, sai a ce masa to ga wane wanda ya fi kai wanda kake bauta, shi ma bai halatta ai wannan wuce gona da irin a cikin lamarinsa ba. Fa kaifa yajuzu al-ghuluw fil adna?
Allah.
To ya za a yi kai guluwi ga wanda bai kai shi ba? Ina fata muna fahimta. Yanzu kama kiristoci ne da suke bautar Annabi Isa alaihi salam, suke cewa kaza da kaza, suna bashi siffofin Allah, suna ce masa ɗayan ukun Allah ko ɗan Allah ko wani ko shi ne Allah. Idan muka zo sai mu ce musu to Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi Annabi Isa, shi ma ba a ce masa ɗayan ukun Allah, shi ma ba a ce masa ɗan Allah, shi ma ba a ce masa Allah, bare kuma Annabi Isa. Mun gane jama'a? Wato duk lokacin da wani yayi guluwi, kun ji maganar, faman ghala fi ta'ifatin minan nasi fa innahu yuzkaru lahu man huwa a'la minhu. Duk wanda yake bautar wani cikin mutane, to za a ambata masa wanda ya fi shi, a nuna masa cewa wannan wanda ya fi shi ma bai kai a bauta masa ba, bare kuma kai wannan wanda kake bauta. Fa kaifa yajuzul guluwu fil adna? To ya za a yi kayi guluwi ka wuce gona ga iri, ka wuce gona da iri cikin wanda bai kai ba? Yace kama qala ba'd shi'ati li ba'd shuyukhi ahli sunna, kama yanda wasu 'yan shi'a suke cewa ahli sunna, taqulu inna maulana amiral mu'minina aliyan ma kana ma'suman, fa kayf ma kana ma'suman, fa qala Abubakar wa Umar indana afdalu minhu wa ma kana ma'sumaini. Kama dan shi'a ne da zai ce wato Ali ibn Abi Talib ma'sum, masu cewa Ali ibn Abi Talib ma'sumi ne 'yan shi'a. Sai Ibn Taymiyyah ya ce musu to ahlus sunna sai su ba su amsa su ce to ai mu Abubakar da Umar sun fa Ali ibn Abi Talib falala, sun fi shi daraja, sun fi shi komai duniya da lahira, sun fi Ali ibn Abi Talib. Umar, Abubakar da Umar sun fi Ali ibn Abi Talib komai a duniya da lahira, amma su ma ba mu taɓa cewa ma'asumai ba ne, bare kuma Ali ibn Abi Talib da muke ganin yana ƙasa da Abubakar, yana ƙasa da Umar. To anan ɗan shi'a sai ya ce to kun ga ba san darajar Aliyu ba.